Ina masu buƙatar kayayyakin inganta gine-gine gami da ado ta fuskoki daban-daban, waɗanda suka haɗar da fila, tile, ƙyalƙyale goshi, ɗan kwarzale da man da marau domin dacewa da gine-ginen ku na zamani? Ga dama ta samu, domin kuwa kamfanin Sumayya General Enterprises ya tanadar muku kayayyakin gine-gine na zamani masu ƙwari domin cancaɗa ado a gidajen naku, tsarin gine-ginen ku kama a ƙasashen Turai, domin kuwa gini za su tsaya cir cak a miƙe sambaɗar a cikin tsari gami da kyan gani domin zama a cikinsa ba tare da jimami bare ko kwanto wajen ingancin ginin. Sumayya General Enterprises ba su tsaya nan ba, suna ɗaukar nauyin kwangilar aiki wanda ya shafi gine-ginen gami da kawo kayan aiki da kuma ba da ma'aikata don gudanar da wani aiki in an buƙaci haka. Kanan Sumayya General Enterprises sun ba da dama domin zuwa neman shawara a wajensu wajen dacewa da irin kayan gine-ginen da ya kamata kai amfani da su a gidanka don kaucewa asarar rushewar gini ko kuma rashin kyau. Kamfanin Sumayya General Enterprises suna yin kayan gine-gine kala-kala masu ƙwari da inganci kamar su interlock, tile, bulo mai huda-huda domin shan iska gami da ado. Sumayya General Enterprises na cike da ma'aikata a kodayaushe, suna gudanar da ayyukansu kamar yadda kuke gani, kowa da fannin da himmata a gare shi domin tabbatar da aikin cikin gaskiya da amana da kuma inganta shi. Hakan yasa makaikatarin jin ta bakin wasu daga cikin ma'aikatan.
Wannan abin mun haɗa shi. Mai gidanmu yana da haƙuri, yana da kyautata mu, kuma muna da ƙoƙari wajen kwatanta gaskiya da kuma jajircewa. Sannan shi kamfani baya ci gaba sai da inganta kaya. Alhamdulillah, muna inganta kaya, mun sa kai gani muna kaunin tafiyar kullun sama sama, kullun sama sama. Akwai waɗanda mun taso da su, wasu kamfanin masu ba sa yi, sun mutu ba sa yi, saboda hanyar da suke ba irin tamu bace, hanya ce ta kwatanta.
A duk da haka, shugaban kamfanin Alhaji Ogaya'u ya tofa albarkacin bakinsa.
Shine zai kai su ga wannan ci gaban da muka samu a
To akwai wani saƙo da za ka miƙa musamman dangane da matasa ko kuma masu irin wannan sana'ar?
Illa dai su tashi su nemi abin kansu, su daina wannan shaye-shaye da suke yi, dawo su kama sana'a. Shine abin da zan faɗa kenan insha Allah.
To duba da ka shahara wajen wannan sana'a kuma ta bunƙasa tare da kai, akwai ƙananan da ba su kai ka ba, wani jan hankali za ka a gare su?
Illa dai su ma su jajirce kamar yadda muke jajirce, don har yanzu sama da shekara 20 da wani abu ban ma zama muna cikin ma'aikatanmu, muna jajircewa tare da mu. Shine abin ya kai mu ga wannan.
Masu kallon mu da sauraron mu, wayannan wasu daga cikin direbobin da ke kai kawo ne wajen zirga-zirga don mika kayayyakin da aka siya a wannan kamfani cikin mutuntawa da amana. Ga dukkanin mai buƙatar wannan kaya nasu ko kuma neman shawara a gare su ko kawo ziyara kafa da kafa domin gani da ake gudanar da aikin domin ƙarin fahimta, za a iya samun su a ofis ɗinsu da ke zaune a filin Abam kusa da hauren makabarta Sagagi, dab da gidan man Aliko. Titin da ya tashi daga filin Aba biyu Ke Road balle da gidan man Aliko, kwanan layin bankuna, gabas da jikin filin Mahaha, yamma da hukumar Hisba ta jihar Kano. Titin na nan a tsakani. Za ku iya bibiyar su ta lambar waya 08034677333 ko kuma 08064167797 ko kuma 07037858188. Kar ka sake a baka labari, maza garzayo domin siyan naka kayan gine-ginen na interlock da kuma neman shawara ga irin kayan da ya kamata ka siya a harkar gine-ginen. Ogaya'u ya ba da dama, sai kun zo. Ga mai buƙatar a tallata masa kayan nasa, zai iya zuwa ofis ɗinmu da ke Kanon Dabo a unguwar Sharaɗa kan titin Hauran Wanki, jikin filin Mahaha, dab da gidan Malam Aminu Kano, ko lambar waya 07037858188 ko kuma lambar mu ta WhatsApp 09021549326. Ni Labaran Isa Sharaɗa, shugaban tashar talabijin da rediyo ta Eagle 24, garkuwar al'umma, nake cewa bisalam.